أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullah al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban channel namu mai girma mai albarka, wanda ake ci gaba da zaƙulo muku manya-manyan asararu fitattu mujarrabai wa'anda aka jarraba aka gani, gwadaddu wanda an gwada an gani da ikon bi'iznillahi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a yau dai ga mu ɗauke da sirri game da mallaka. Mallaka ce baƙar mallaka, eh. Mallaka ce baƙar mallaka, mallaka ce mai ƙarfi da ikon Allah. Mallaka ce ta a zo a gani, insha Allahu. Da zaran an rubuta wannan, an samu wannan channel, a ci gaba da bibiyar mu ‘'yan uwa. Ana yi mana subscribe a wannan channel mai girma mai albarka. Insha Allahu muna nan muna ci gaba da fito muku da manya-manyan asirai wanda ku za ku ba da labari, ba mu za mu gaya muku ba. Eh, muna ci gaba da fito da manya-manyan asiri ne kuma mujarrabai wa'anda fitattu ne a gwadaddu ne a hannun al'umma. An gwada an gani, wa'ansu kuma ba a gwada ba, za a gwada dai. To ‘yan uwa, muna ba da shawarwarin a ci gaba da bibiya insha Allahu. Muna nan muna fito da su manya-manyan fitattu da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yau ga mu ɗauke da wani sirri ne na mallaka, mallakan mace ko kuma mace ta mallaki namiji ko yaro ya mallaki ubangida ko ubangida ya mallaki yaronsa. Akwai kuma mutumin da yake so shi al'umma yake so ya mallaka, jama'a. In dai jama'a ce a ce suna ta tashi. Eh, suna son shi, su yake so ya mallaka. To alhamdulillah, yanzu dai za mu yi mallaka game da mallakan miji da mata ko mallakan mace ta mallaki mijinta. To ga shi nan dai za mu yi bayani kamar haka insha Allahu. Farko ana samun wannan hatimi mai albarka, ana samun tawadan za'afaran da miski ɗin nan da ma'ul wardi wanda ake haɗawa, wanda masu haɗawa dai sun san yadda suke haɗa shi. Eh, fitattun dai abin da aka fi sani a ce miski, a ce za'afaran da miski ɗin dai. Su ma'ul wardin da su ake haɗa tawadan dai. Amma tawadan in ka ganta kai ka san ba iya su kaɗai ba ne, kawai an gaya ne. Saboda in kai ne za ka haɗa, za ka ta gwaje-gwajen ka ne ya ƙi amfani, ka rasa yanda za a yi. To alhamdulillahi, to wannan sirri dai insha Allahu da zarar an samu wannan tawadan ana rubuta shi a kan allon ƙarfe ne ƙafa uku. Eh, ƙafa uku za ka rubuta shi a kan allon ƙarfe. Za ka samu garin karara, za ka samu garin ɗafardu, za ka samu garin bita zaizai, za ka samu garin manta'uwa. Eh, da bani bani. Eh, idan ka samu wannan aka haɗa, aka gauraya su a guri ɗaya dakakku aka dake su suka yi laushi shi kenan. Za a samo shuhur Maryam, a bukur Maryam za a samo insha Allahu da bukur Yusufa, shi kenan zance ya ƙare. Eh, abin da za a yi daga nan kawai za a sa wannan allo a kan allon ƙarfe. Dama rubutun yana nan a jiƙe bai bushe ba, sai ka barbaɗa wannan garurrukan magunguna a kai insha Allahu. Eh, ana fara aikin misalin ƙarfe sanda 00 12 na dare ya buga. Eh, PM zai fita, sanda 12 na dare ya buga, PM zai fita, AM ya shiga ko kuma AM ya fita PM ya shiga. Eh, to wannan lokacin da ya buga 00 na lokacin ana so a fara aikin. Eh, ana neman aikin ne, ana neman tabarma ta kaba da ita ake zama a kan aikin insha Allahu, a sa allo gaba ana wannan lazimi. Eh, ana lazimin laƙadirin ala raja'ihi innahu, laƙadirin ala raja'ihi innahu cikin wannan tsakiyan kuri da aka yi rijiyar nan da ba a sa komai ba. A ciki za ka sa sunan macen naka da kake so ka mallaka ko macen da take so ta mallaki mijinta, a ciki za ta sa sunan wanda take so ta mallaka insha Allahu. In kuma mutane kake so ka mallaka, za ka rubuta annasu ne a ciki. Annasu rajulun wa nisa'un. Eh, annasu mutane kenan. Eh, insha Allahu. Wanda haka ake gudanar da wannan sirrin tsawon kwana 7. To da zaran ka gudanar da wannan sirrin tsawon kwana 7, za ka yi sadaka da abin da ya sawwaƙa insha Allahu. To wannan sirri fa da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, laƙadirin ala raja'ihi innahu ɗin nan ana jan shi 6,600 ne da 66, 6,666 ake jan shi laƙadirin ala raja'ihi innahu. Duk zama sai ka yi kwana 7 insha Allahu. Za ka yi sadaka da duk abin da ya sawwaƙa. Eh, amma mafi a'ala a yi sadaka da nono.
Ƙwarai, ko a yi sadaka da abinci insha Allahu. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya bamu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.